Wallahi ki kiyaye kanki. Idan ba haka ba zan koya miki hankali yanzu nan.
Why not ki fara koyawa kanki hankali before ki ce ki koya ma wani?
Dafin Zuciya.
Mutum mugun ice ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Wa ya san da nufin da ta dawo cikin gidan nan a cikin ranta?
Tunda na haife ki ban taɓa alfahari da haihuwarki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ni za ki yaudara?
Da na kana ƙoƙarin aikata kisan.
Irin waɗannan akwai abin da ya dace sama da sama da a kashe su ne?
Da Allah kai haƙuri.
Yaushe za ka shigo har cikin gidana kai sallama da ni, sannan ka zo ka ce min wai in saki matata?
The only defense against betrayal is to distrust each other. M. Adam Multimedia presents the story of two cousins held by a bond that feels like one that will last forever.
Baya son ki. Amma ai ni ina son sa.
Ke ni ba zan ma yadda ba wallahi, sai na ɗauki mataki. Ya za a kawai kawai dan na sa miki ido ki riƙa zuwa gidan mu kina.
Duk yanda za a yi kawai ta mutu.
Dafin Zuciya.
Wai ina za ki je?
Ka yi haƙuri mijina, ba zan taɓa iya zaman kishi da ƙanwata.
Ni kuma in har Yasmin bata dawo gidana a matsayin mata, sai dai in mutu ban yi aure ba.
Wallahi daga yau na dinga gana maka azaba fiye ta wadda na gana maka a baya.
Wallahi tun da nake ban taɓa rayuwa da dabba irin ki ba.
Ni kake kira da dabba?
Mai cin dusa ma kuwa.
Baiwa Allah, daga ina? Daga gidanku nake.
Matarsa tana da matuƙar addini da kuma son kyautatawa mijinta.
Idan har aka zo ɓangaren kishi, babu wata mai addini ko mara addini.
Sakanni mana.
Ina za ka je?
Zan je in ci mata mutunci ne fiye da yadda ta ɓata miki rai.
Dafin Zuciya.
Allah ya bar ni da ke na har abada.
Amin ya Allah. Amma ina so ka sani Allah ba zai taɓa barina da kai.
Kaga? Ka tsaya kawai ka saka wannan hular tun muna mu biyu.
Ni fa ba ita nake so na saka ba.
Ni kuma ita nake so ka saka. Ta ya za in iya bacci alhalin mijina yana cikin damuwa?
Kin yi uzuri wannan karan matata. Domin rage damuwa ta ya zama to kariya a gurinki.
Shikenan, fakat magana ta ƙare. Kin ga sai ki zo ki zauna ki zaman zawarci, mu haɗa kafaɗa ɗaya da ke a cikin gidan.
Kai! Kai! Ho ho ho!
Daga zuwa kawai, daga zuwa yi mata zaman wankan jego shikenan sai ta aure mata miji?
Ka yi haƙuri.
Dafin Zuciya, produced by Yunusa Ma'azu. Story and screenplay by Yahaya S. Kaya. Dafin Zuciya, directed by Saifullah Sabzo.
Ke kuma a gidana? A karo na biyu, me ya kawo ki?
Mijinki.
Ban gane mijina ba, me haɗin ki da mijina?
Idan ni ban rabu da shi ba, shi zai rabu da ke.
Me ke shirin aikatawa ne?
Zan lalata wannan kyakkyawar fuskar da yake takama da ita.
Dafin Zuciya, coming soon.
Sai dai jigata ce sakamakon ruwa da ya cika masa ciki. Amma yanzu alhamdulillah.
Gaskiya ne tafiyar nan tasu ba ta yi musu sauri ba. In dai lafiya ai koyaushe ma su dawo. Kin ga Abba yana kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mun kira wannan lambar ne saboda mun ga mai wayan ya nuna cewa yarsa.
Eh, ‘yarsa ce mu. Kaga, dan Allah ko ma menene ka faɗa min? Ai tare suka taho da umman tamu.
To biya zo nan babban asibitin ƙaramar hukumar Gumi da ke jihar Zamfara sun samu tsautsayi ne yayin haihuwa ɗazu da safe. Shi wannan mai wayar Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi. Inna lillahi.
A ina ka samo yaron nan? A'a.
Yana za mu yi mana.
Haka kawai ina zaman zamana, sani ma kuɗin aljini kaje ka kawo mana?
To ai na yi ciki kamar yadda kika faɗa, daidai gwargwado. Idan iyayensa suka zo neman shi, za su zo nan gidan su ɗauke su. Idan kuma ba su sami iyayensa ba, zan ci gaba da riƙe shi a matsayin ɗa. Kuma dole ki kula da shi.
Wato saboda bana aihuwa shine ka je ka kawo min wannan yaron
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi. An san kishi da zafi ya wuta ta kogi.
Gaskiyar ka, amma to abin da nake son ga maka bai zama laifi ba. Matukar za ku iya riƙe shi da amana, sai dai kuma ina horonka da ka kiyaye sallah. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kuma ina jan kunnenka, ina kuma gargaɗinka, ina jawo hankalinka akan ka kiyayi irin camfe-camfen nan irin namu na al'ada. Ina fata kana ji na. A zo a ce a'a an ɗauki wannan tsumburkai an baka, a ce ka samu kwana 3 ko kwana 4 ko mako guda a ce baka je kai sallah ba, sannan wannan asirin ya same ka, ka guji wannan. Shi ɗan adam abin da Allah ya riga ya rubuta masa a rayuwarsa tilas ne in alheri ne sai ya same ka. In aka san haka ne to shi ma in kana addu'a sai ka ga ka samu saukin abu. Kuma kar ka manta, ba wai ka ɗauko yaro ya kasance ciyarwa da tufatarwa shi kaɗai ba ne. Daga yau ka sani cewar mu ɗauko maganar da muka ji malamai na faɗa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin mu makiyaya ne, kuma wallahi mu waɗanda za a tambaya akan waɗanda aka ba kiwo ne. To wannan ɗan da ka je ka samu, to fa kiwon ya dawo kanka. Wajibinka ne ka kula da tarbiyyarsa da kiyaye addininsa, sannan kuma ka ilmantar da shi ilimi kowane iri wanda ka san ana yi wanda zai amfanar da shi duniyarsa da lahirarsa.
Malam, ko baka faɗa ba ka san zan riƙe wannan yaron amana. Saboda sanin kanka ne babu abin da na nema na rasa kamar haihuwa. Kuma gashi yanzu Allah ya haɗa ni da wani yaron wanda ban yi zato ban yi tsammani. Insha Allah zan riƙe shi tamkar ɗana da na haifa.
To amma baka sani ba, wani hanzari ba gudu ba. Shin ya kuka yi da matarka, ma'ana mai ɗakinka?
Har yanzu ba mu cimma matsaya ba. Amma ina ƙoƙarin dai insha Allah mu da za mu daidaita. Zan yi ƙoƙari in fahimtar da ita alfanun aure. Ya sa ta amince to ina sa ran da insha Allah za ta fahimta.
Sai dai ina so ka kula, mutane suna nan yanzu ba gudu. Ka gane ko? To wajibinku ne ku toshe kunnen ku kula da su. Abin alheri za ka yi, wani ya koma yana tereren tsiya da kai yana tsine ma albarka. Sannan kai abun tsiya ba a ƙyale ka ba. Allah in banda ina gaggawa da sai na kawo maka wata yar hikaya kaɗan da yau za ka dawo daga rikiyar ɗan adam. Ɗan adam babu mai iya masa sai Allah. To babu lokaci, amma in Allah kai mu lokacin sai ƙara musu shi ka wannan matsalolin. To madalla. Sai an jima. Bawan Allah nan, Allah shi ya san hikimar da ya masa wannan.
Zafin kishi sila ne na zargi mutane, a kula da haƙƙin maƙota shi dangantaka ne. Zafin kishiya, zafin kishiya. A yi hankuri da komai da zai
Me yasa zaki bar shi yana kuka ba za ki kula da shi ba?
Ba ka ganin girki nake yi, kuma in na bari abincin zai iya ƙonewa.
Bautar makagi. An san kishi da zafi ya wuta ta kogi.
Amma idan kika yi sai ki cinye ke kaɗai, ba zan ci ba.
Saboda me? Eh?
Saboda ba kin kasa kula min da Muhammadu.
Dama ka tsinto shi ne ka kashi don ya zama hanyar samun saɓani tsakanina da kai?
Ke, ki kula. Kada ki ƙara su ce masa tsintacce. Idan ba za ki iya kiran shi sunan shi Muhammadu ba, to ki shiru da bakinki. Idan kika ce ki wannan yaron rukon rashin mutunci, to za ki zama mafi kaskanci. Idan kuma za ki kula da shi ki mai rukon mutunci, To za ki fi kowane mutum a wuri na samun ɗaukaka.
Zargi in yayi yawa a zuciya zai sanya billa adam a damuwa.
Na gaya miki.
Zuciya ba ta da ƙashi in an ka biye mata a shiga damuwa. Sannu sannu lokaci zai yi kira a gane ɗan uwa.
Yunwa ke ji? Ya haƙuri. Ya kinga. Ya haƙuri. Yunwa ko? Ya haƙuri, ya haƙuri. Kinga, zo ki ɗauki kifin nan da Allah ki gyara shi ki soya wa Muhammadu tunda na ga yana ɗan cin kifin. Yanzu ke banda abinki fi sabilillahi saboda Muhammadu zan ɗibo waɗannan tarin kifin in kawo shi gida. Dududu guda nawa yake ci ko ɗaya fa bai ci. Da alamun yaron nan yayi kashi. Zo ki ɗauke shi da Allah ki wanke masa kashi, ki wanke masa nafi sai ki sa masa wanda na kawo miki jiya.
Ba zan jure wankin kashi ba na.
Eh, ba laifinki ba ne. Ai saboda baki taɓa haihuwa ba. Ba riƙe wani yaron da zaki san mutuncin yara ba, shi yasa kike faɗin wannan kalmar.
Ni kake wa gorin haihuwa? Ni kake wa gorin haihuwa? To daɗin abun ba ni ce na hana kaina haihuwa ba. Allah ne bai bani ba. Kai kuwa fa, kai ne ka hana kanka yin sallah ka ƙi kula da ita da rashin kula da ibada.
Ni ke cewa bana yin sallah, bana kula da sallah?
Ƙarya ne? Ai ba ƙarya ne ba. Kana yi ne?
Yanzu dai zaki iya riƙe yaron nan kamar ke kika haife shi ko kuwa?
Ban yi alƙawari ba.
Ba za ki iya ba kenan.
Ba zan iya ba.
Shikenan. Ki je na saki. Ba amfani zama da ki. In dai har ba ki kula da Muhammad.
To sai me? Dan an sake ni daga gidan da ba a damu da sallah ba. Ta fi nono fari.
Allah ya ji kan shugabanmu kuma mamallakin wannan makarantar, watan Malam Yasin. Abu na gaba shine dalilin da ya sa muka gayyato wannan zaman. Tuntuni mun tattauna shawara a gare mu kuma mun yanke hukunci. Wannan kujerar da kike zama na shugaban wannan makarantar, ke za ki maye gurbinsa. Kuma an sanya ma makarantar nan sunanki ne domin a bayyana ma duniya irin ƙaunar da ke tsakanin da mijinki, wato Malam Yasin. Allah ya taya ki riƙo kuma ya ci gaba da ɗaukaka wannan makarantar namu. Mun gode.
Alhamdulillah. Duk da cewa yanzu ba shawarta ta kuke son yi ba, kun riga dai kun yanke hukunci. Haka ba zan iya muku musu ba. Na karɓa. Duk da dai kun san cewa ban san yadda ake tafiyar da harkokin makarantar nan ba. To ku ne za ku ɗauki ɗawainiyar nuna min yadda zan yi in sauke nauyin da kuka ɗora min.
Insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya ci gaba da ɗora mu akan daidai, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya. Tamkar goron haihuwa ne gare ni. Ya za a yi ka ce ka raba ni da Sajida? Kar ka manta cewa fa a hannuna ta rayu tun daga baki. Yadda Allah ya baka Sajida, ni ma ya bani Muhammad, duk ya karɓi kayan sa.
Yi shiru Umma. Dan Allah ka dakata mana. Na riga na saba da Umma. Wallahi ba zan iya rayuwa a wani gurin ba matuƙar tana raye.
Ce ni ba ne, ba kuma ina nufin tozarta ki ba ne, ko kuma in wulaƙanta ki ba. Ni mai tausaya miki saboda mijinki Allah ya masa rasuwa kuma nauyi ya miki yawa shi yasa. Amma tun da kin ci haka na ban miki ita da kana hayyumar.
Shi kuma mai gidan naki Allah ya gafarta masa. Allah kuma ya daɗa danƙon zumunci tsakanin ke da ita.
Gaskiya zamana ni kaɗai ba zai yiwu ba tare da wannan yaron. Ban iya abinci ba, kuma ya zama dole sai na nemo abin da zan bashi. Sannan bai dace a ce kullum in zan fita in bar shi a gida ba, sai dai in riƙa tafiya da shi bakin ruwa. Rayuwa ba za ta yiwu a haka ba. Ya zama dole in ƙara aure.
A hannu tamkar agwagi, mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi. Zafin kishi mu kautar don guje wa zargi. Zafin kishi yana sa ai saɓon maƙagi. Zafin kishi da zurfi yarwa da birki. Zafin kishiya.
To ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi da na auro ki. Ɗaya daga cikin mata masu riƙon ibada. Na yi matuƙar sa'a, sai dai kawai in yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne, ni ma na farin cikin aurenka sosai, saboda daga ranar da na fara kallon ka, na maka kallon zaka kasance mai haƙuri da juriya. Ya sunan wannan ɗan naka kyakkyawa?
Sunansa Muhammad. Kuma ɗaya daga cikin ƙarfin gwiwa da na samu wajen aure ki saboda shi.
Me kake nufi? Kana nufin ka auro ni ne don in maka hidiman shi?
Ina nufin za ki kasance mai bashi cikakkiyar kulawa.
Amma me yasa baka faɗa min tun da wuri kana da ɗa ba, don in shigo gidanka don yi masa hidima?
Saboda baya ɗaya daga cikin sharuɗan da sai na faɗa kafin aure ki, shi yasa ban faɗa miki ba. Kuma na ga ai ɗa na kowa ne.
Ba zan yarda da maganganun da ka faɗa ba, saboda na lura da kai cewa ka fi son wannan ɗan naka fiye da kowa. Shi yasa ka rabu da mahaifiyarsa?
Yanzu za ki iya kulawa da shi, za ki iya riƙe min shi ko kuwa?
Ban yi haka da kai ba.
To shikenan. Dama tun na faɗa miki saboda shi ne kuma ba za ki iya ba. Za ki tafiya gidanku, na sake ki.
Zargi in yayi yawa a zuciya zai sanya billa adam a damuwa. Zuciya ba ta da ƙashi in an ka biye mata a shiga damuwa. Sannu sannu lokaci zai yi kira a gane ɗan uwa. Ya gano ya gane wancan ashe abin bai da gurin zama. Za ka je kana ta tantama ka sake mai maka hidima. Gashi ka rasa gurin zama zuciya ka haɗe da ɗimuwa. Zafin kishi riƙe shi ma in ka faɗa baka da hikima. Zafin kishi ashe idan ka ɗau wa'adinka ka gama. Matar mutum ashe alƙiblar sai yanzu nan take. Komai nisan gari da gaskiya a yanzu nan ake. Zafin kishiya.
Na ɗebo da kaina.
Muhammad, barka da ci gaba da cin kifinka ka ƙoshi.
A'a baba na.
Ka ƙoshi? Har ya ishe ka? To abin da za a yi, bari. Sauran ka je ka ɓoye a ɗaki zuwa dare sai ka ɗauko kayanka ka ci.
A'a baba, wanda ka ɗauka maka kaɗan kaɗan ka ƙara mana.
A'a Muhammad, ya ishe ni. Je ka ɓoye kayan. To karanta mana Muhammad ko?
Makaranta ce take son ganin ka. Za a tattauna da kai a kaina.
Ina fata dai ba laifi kai ba.
Ban yi laifin komai ba baba.
Ya yi kyau. Zan je.
Allah ya ba wa Muhammad ɗanka kaifin basira, domin duk ɗaliban da suke makarantar nan babu ɗalibin da ya kai shi. Lokacin da aka yi musabaƙa shi ne ya zo na ɗaya. To sakamakon wannan damar da ya samu, to shi ne muke ganin musabaƙa ta gaba shi zai wakilci wannan ƙaramar hukuma.
To na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya raya mana ɗana Muhammad bisa tafarkin addinin Musulunci, kuma ya kasance yana fahimtar ilimin addini.
Sannan wannan makarantar ta zaɓi ɗanka Ahmad Daud a matsayin shugaban ɗalibai. Abu na ƙarshe shine a matsayin shugaban wato Malama Khadija Rabiu Ishaq.
Ta ɗauke wa ɗanka kuɗin makarantarsa har ya gama karatu gaba ɗaya.
To, na ji daɗin wannan gayyata naku, kuma na yi matuƙar jin daɗi bisa yabo da kuka yi akan wannan ɗan nawa. Sai dai maganar ɗaukan nauyin ɗana ba za ni ci gaba da biya masa kuɗi ba, ku za ku ɗauka a ajiye shi a gefe. Ni zan ci gaba da biya wa ɗana kuɗin makarantarsa.
Saboda me?
Saboda hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake tsammani a rayuwata cewa Allah zai saka ni aljanna da shi.
Kar ka yi haka, Dawud.
Malam bana so mu jayayya da ku. Da raina da lafiya na ba zan taɓa bari wani ya ɗauki nauyin ɗana ba ko kuma nauyin karatun ɗana. Zan iya tafiya? Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad takaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.